Shugabanci a demokuraɗiyya. Al'ummar shiya ta ɗayan jihar Kaduna, jihar Kaduna duka da ma ilahirin Najeriya baki ɗaya. Lale maraba, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin na shugabanci a demokuraɗiyya. A yau dai wannan shiri ya kasance shine fita ta 15. Manufar shirin wayar da kan al'umma, ƙara musu haske akan shugabanci na turbar demokuraɗiyya, yaya ake yi, ya kuma ya kamata a yi. Sannan shirin fitila ne mai haskawa 'yan ƙasa madaidaiciyar hanya sambal wacce za su bi ta zuwa ga 'yanci ta hanyar gayyato gogaggun 'yan siyasa, masana da 'yan gwagwarmaya. Hakan nan su ma sauran al'umma suna da daman amayar da abin da ke ransu, musamman wanda yake ci musu tuwo a ƙwarya dangane da irin salon jagoranci ko wakilcin da ake musu. Dr. Nasir Aminu shi ke ɗaukar nauyin shirin. Umar Tongas,
Mustapha Ibrahim Kaliya,
Hassan da Husaini ke cewa sai a bi mu sau da ƙafa. A ci gaba da ƙoƙarin da take yi a kowace rana tare da fata da buri cikin kowane daƙiƙa na ganin ta tsamo 'yan Najeriya a cikin irin wannan lele gajin langan laulayin hali da suke ciki, ko kuma a ce halin tsitsitsi da kuma tsatsatsan tsadar rayuwa da al'ummar ƙasar suke kokawa a kowace rana cewa fa sun riga sun tsinduma, sai dai kawai Allah da malaman gari. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP a kodayaushe babban burinta shine yaya za a yi ta kamo gabas da yamma, kudu da arewa, ta ƙara ɗinkewa dan ganin ta fuskanci abin da ke ƙoƙarin kusantowa nan da wani lokaci mai zuwa, wanda zai kai ga ta sake koma kan kujerun iko na ganin ta yi dukkanin mai yiwuwa ta tsaya tsayin daka domin share hawayen al'ummar Najeriya wanda a daidai wannan lokaci yake kwaranya babu kakkautawa. Kamar dai yadda 'yan Najeriya da yawa ke faɗi cewa jam'iyyar PDP ta yi mulki ne a ƙasar na tsawon shekaru 16, amma babu abin da ta yi face bautawa al'ummar ƙasar da kuma tillewa da ta yi ta zage damtse na ganin ta sama ma al'ummar ƙasar sassauƙar rayuwa wanda suka rayu a cikin kwanciyar hankali, walwala gami da jin daɗi. 'Yan ƙasar suka mori roman demokuraɗiyyar da har gobe suke kewa kuma suke tunanin ina ma ina ma a ce jiya ta dawo. Da wannan ne jam'iyyar PDP kullum take ƙara samun ƙaimi da kuma ƙwarin gwiwa domin irin kiran yanda al'ummar Najeriya suke mata da babban murya akan ya kamata a ce ta ƙara zage damtse don ganin ta yi kwakwan ƙwace kujerun iko a shekara ta 2027 don dawo da 'yan Najeriya kyakkyawar rayuwar da suke fatan ganin sun sake samu wanda suka batta a baya. Tsananin tsantsagwaron soyayya da kuma zagwaɗi da al'ummar ƙasar ke yi akan jam'iyyar PDP ta dawo, wannan shi yake sa ko da yaushe jam'iyyar a mataki daban-daban take ƙara harama da kuma dunkulewa da ƙoƙarin ganin ta yi dukkanin abin da ya kamata bisa kyakkyawan tsarin tsatso hanyoyi sabbi sibil simbin sibiliyo da za su ba wa jam'iyyar daman yin kokawa kuma su kayi su samu gagarumar galaba, sannan su gaggauta dawo da 'yan Najeriya rayuwar kwanciyar hankali da kuma farin ciki a daidai wannan lokaci da kowace rana al'ummar ƙasar ke ƙara nutsawa a cikin matsin rayuwa. Daga cikin irin kyakkyawan tsari da kuma shirye-shiryen jam'iyyar PDP a daidai wannan lokaci, inda ta fara gudanar da zaɓukan shugabanni wanda za su riƙa a jam'iyyar na ganin sun yi suma abin da ya kamata don a taru a fidda ayi a rogo. Makonnin bayan jam'iyyar PDP ta yi zaɓen shugabanni a matakin gundumomi, inda kuma a ranar Asabar 10 ga watan Agustan shekara ta 2024 nan jam'iyyar PDP ta sake gudanar da zaɓe a matakin ƙananan hukumomi, kama tun daga kan shugaban jam'iyya na ƙaramar hukuma har zuwa waɗansu shugabanni. Bayan fafata wannan zaɓe da aka yi ne kuma aka yi shi salin alin cewar jam'iyyar PDP ba ƙyas, ba as, ba miyau, ba kace nace, babu tarzoma ko taraddadi ko wani abin da ba a ji daɗin shi ba. Kuma ya tabbata ne an yi zaɓen an ƙare bisa kyakkyawan tsarin jam'iyyar PDP wanda dama aka santa da shi, dattako irin na jam'iyyar, tsari tsatsara irin na jam'iyyar, sanin ya kamata na jam'iyyar PDP da kyawawan manufofin da yasa suka cire tuta har zuwa yanzu babu jam'iyya guda ɗaya tilo ya irin ta. Shirin shugabanci a demokuraɗiyya ya zaga shiya ta ɗayan jihar Kaduna, Najeriya don jiyo irin yadda aka toye wainar a tanda kuma aka kwashe al'umma suka ci suka siɗe hannu. Yaya zaɓen ya gudana? Su wane ne suka yi nasara kuma su wane ne suka sake komawa karo na biyu? Shirin ya fara sauka karamar hukumar Kudan ta shiya ta ɗayan jihar Kaduna, inda ya kaci da shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar wanda shi kuma ya koma ne karo na biyu. Bayan da ya kammala zaɓen ga abin da yake shaidawa shirin na shugabanci a demokuraɗiyya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Sabi Ibrahim Kudan, zababben ciyaman na karamar hukumar Kudan ta jam'iyyar PDP. Ina godiya ƙwarai da yadda delegate suka fito kwansu da kwarkwatansu suka zaɓe ni a karo na biyu don ci gaba da irin aikin arzikin da na fara na shugabanci. Babban godiya ta musamman ga shugabanmu RT Honorable Isa Muhammad Ashiru Kudan, wanda shi ne jagoran nasarar da muka samu na jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Kudan. Na godiya Kwarai da gaske, Allah ya biya buƙata, ya sa abin da muka tasa a gaba mu samu nasara. Sai godiya ta musamman ga zababben dan majalisar mai wakiltar Makarfi Kudan, Honorable Umar Ajilo. Sai godiya ta musamman ga zababben dan majalisar mu na jiha, Nura Abdulkarim. Ina godiya ta musamman ga shi shugaban dattawa, Alhaji Yara Lukoro. Ina godiya ta musamman ga Honorable Abdullahi S. Ahmad, wanda jagora ne na tafiyar jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Kudan. Ina godiya ta musamman ga su delegate da suka fito kwansu da ƙwarƙwatansu suka kaɗa mun ƙuri'a na koma karo na biyu a zababben ciyaman na jam'iyya na ƙaramar hukumar Kudan. Ina godiya su escomu na ward sabbi da aka zaɓa. Ina godiya da su escomu na ward tsaffi wanda wa'adinsu ya ƙare na mulki. Ina godiya da 'yan uwana da muka zauna tare, wanda wasunmu sun dawo, wasunmu kuma wa'adinsu ya yi. Da fatan Allah ya ƙara ma jam'iyyar PDP nasara, ya ƙara ɗaukaka ta. Nasarar da take da shi a matakin ƙaramar hukumar Kudan da mataki na jiha da mataki na ƙasa, Allah ya ƙara ɗaukaka ta, domin jama'ar jihar Kaduna da Najeriya da Kudan Local Government jam'iyyar PDP suke yi, ita suke so. Don haka muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya ni'imta mu da wannan soyayya ta mutane. Sannan kuma ina tabbatar ma mutane jagorancin da Allah ya ƙara bani karo na biyu, musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Kudan, za mu tsaya, za mu duk abin da ya kamata domin tabbatar da an ƙara samun ci gaba akan ci gaban da muka samu.
Honorable Sabiu Ibrahim Kudan kenan, zababben shugaban jam'iyyar PDP a karamar hukumar, inda aka ji yayi nasa jawaban bayan gagarumar galabar da ya sake samu an zaɓe shi a matsayin shugaban jam'iyyar PDP a Kudan ɗin.
Shirin ya zarce ƙaramar hukumar Ikara domin jin yadda jam'iyyar PDP ta gudanar da zaɓukan nata a ƙaramar hukumar Ikaran, inda ta yi gaman katarin haɗuwa da zaɓaɓɓen shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Ikaran bayan an tafka zaɓen kuma ya yi nasara, ga abin da yake tofawa.
Sunana Alhaji Gambo Ibrahim Tisha Ango. Na farko mune ya Allah godiya, domin Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Kuma mune wa jama'an mu na PDP godiya da irin gudunmawar da suka bamu bisa wannan al'amura. A al'amuran jam'iyyar PDP, kowa ya san jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai haɗin kai da kyakkyawan kawo son ci gaba. Allah ya ikon sa mun fito takara mu biyu na shugabancin jam'iyyar PDP na Ikara Local Government. Kyakkyawan buri da bisa zamantakewa da al'umma da muke yi, na biyun ya yi haƙuri ya janye mun, aka ba shi youth leader. Mutanen da suka yi zaɓe muna da mutum 201. Mutum 200 nan muna da mazaɓu guda 10. Mazaɓu nan guda 10 akwai executive mutum 17 bakwai, akwai delegate mutum uku uku. Sannan muna da national delegate. To, national delegate ba shi a cikin zaɓe, mutum 200 ne suka sa ƙuri'a. Mutum 200 ne suka sa ƙuri'a, duka sun sa mana ƙuri'a da goyon bayan su da gudunmuwarsu muka zama shugabannin jam'iyyar PDP na Ikara Local Government. Saboda haka mune wa shugabanninmu godiya, mune musu kyakkyawan albishir, za mu yi ƙoƙarin da duk abin da ya kamata mu riƙe amana bisa al'umma da muke mulka. Kuma in Allah ya za mu yi shugabanci, kyakkyawan shugabanci da riƙon amana in Allah ya yarda. Kuma mune wanda suka sauka fatan alkhairi, su ma Allah ka kawo musu wata dama wasu za su ci gaba da ɗorawa a cikin abubuwan da suka yi, irin gudunmawar da suka ba jam'iyyar PDP. Saboda haka wannan a taƙaice kenan, tunda abubuwa ne ake kafin mu samu lokaci kuma a ci gaba da sauran abubuwan da ya dace. Mu mutanen Ikara Local Government mutane ne wanda suke a haɗe da duk irin abin da ya kamata, kuma in Allah ya yarda ko yau za a yi zaɓe, yau ɗin nan za a yi zaɓe, to insha Allahu muna sa rai ƙaramar hukumar Ikara za mu kawo kansilolinmu guda 10 na jam'iyyar PDP da ciyaman mu na jam'iyyar PDP. In Allah ya yarda ko yanzu za a saka ƙuri'a, ba sai gobe ba, a ce yanzu a kira mutane a ce a zo a yi zaɓe, to in Allah da muna sa ran Karamar hukumar Ikara za ta lashe kujerunta guda 10 na kansiloli da ciyaman ɗinta.
Alhaji Ibrahim Gambo Tashar Ango, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Ikara, inda aka ji ya yi gamsasshen jawabi baya ga nasarar da ya samu.
Har yanzu dai shirin na shugabanci a demokuraɗiyya bai kasa a gwiwa ba, inda ya wuce karamar hukumar Lere, nan ma ya samu ganawa da zababben shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar, ga abin da yake tofawa shirin bayan samun wannan nasara.
Muhammad Lawal Aliyu, ina ɗaya daga cikin wanda muka zo karo na biyu. Farko na ma Allah godiya da Allah ya dawo da ni shugabancin wannan jam'iyya a karo na biyu. Kuma ina godiya da tun daga kan dukkan stakeholders ɗinmu na ƙaramar hukumar Lere zuwa shugabannin jam'iyya na mazaɓu da esco ɗinsu da duka jiya suka zo suka mara min baya wajen ganin na koma wannan kujera, domin sanin abubuwa da ne na bakin ƙoƙari na taimako kawo ci gaban wannan jam'iyya a ƙaramar hukumar Lere. Muna ƙoƙarin shiri domin wannan abun yanzu a faifai yake. An san abin da gwamnatin jam'iyyar PDP ta yi a baya, an san kuma abin da waɗannan suka dinga yi a yanzu. Wanda mataki na farko ba mu tsaye da 'yan takarkaru tun da kan kansila har ciyaman, sai da muka nemi ra'ayoyin jama'a, wanda muka ga jama'a sun nuna suna buƙatar su, wanda duka daga cikin su musamman yanzu shi ɗan takarar da muka tsayar a wannan ƙaramar hukuma, watan Barista Ibrahim Usman Mai Riga, wanda sananne ne, wanda a ƙaramar hukumar Lere ba lungun da zaka shiga ba a san shi ba, saboda gudunmuwan da ya ba wannan ƙaramar hukuma, wanda shine wanda ya makaranta ta a wannan ƙaramar hukuma, wanda daga wasu jihohi ma ɗalibai suke zuwa karatu, tun bai kai ga wannan matsayi ba, bare Allah ya sa ya kai ga wannan matsayi. Kuma mun sani jama'a su ne shaida, su za su yi alƙalanci a abubuwan da jam'iyyar PDP ta yi, wanda mu yanzu a ƙaramar hukumar Lere duk wani abu da ka gani na ci gaba a wannan ƙaramar hukuma jam'iyyar PDP ta kawo shi, wanda aka san abin da APC ta yi yanzu duk irin wannan muhimman kayayyaki ta saida su, waɗanda muka ɗauka aiki ta kore su, waɗanda mu muka ɗauka aikin ta raba su da ayyukansu. To wannan muna da albishir, muna da kyakkyawan zaton 'ya'yan ƙaramar hukumar Lere za su fito su kaɗa wa jam'iyyar PDP ƙuri'a. Babban saƙon da ke gabanmu shine babu abin da ya wuce haɗin kai, a wanda kuma mun gan shi, kuma muna fatan a jihar Kaduna 'ya'yan jam'iyyar PDP da ƙasa baki ɗaya su haɗa kansu, duk wanda Allah ya ba shugabanci a bi shi kuma a ba shi gudunmawa daidai gwargwado. Wannan shine fatanmu ga 'ya'yan jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Lere, na jihar Kaduna, na ƙasa baki ɗaya.
Muhammad Lawal Aliyu, zababben shugaban jam'iyyar PDP a karamar hukumar Lere kenan, sa'ilin da shirin na shugabanci a demokuraɗiyya ya samu ganawa da shi, inda kuma ya tofa albarkacin bakinsa da irin abubuwan da yake kallon za su fuskanta don ganin an gudu tare kuma an tsira tare.
Daga Lere mun wuce karamar hukumar Kubau, inda muka sake tozali da zababben shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar Kubau, wato Alhaji Usman Zuntu, shi ma ya yi ƙarin haske bisa irin yadda yake ji da irin wannan gagarumin nasara da ya samu.
Rabi Usman Zuntu, wanda aka sani da Alhaji Zakiru Zuntu, PDP chairman na Kubau Local Government mai shirin sauka, duk da an yi labarai sai an rantsar da su sannan za mu kwashe namu namu. Wallahi mun gode wa Allah da mu tsaya mu kama jam'iyyar PDP. Na farko dai fara da tambayan baya cewa an yi congress lafiya, an gama lafiya. Rabon ma da ai congress mai lafiyan wannan, to gaskiya an daɗe. Duk shugabanni masu ruwa da tsaki sun tsaya sun yi da abin da ya kamata. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ba mu, Allah sa tsarin ci gaba ne a jam'iyyar PDP da kasan baki ɗaya. Kuma na taɓa yin mataimakin PRO na PDP a lokacin gama, na taɓa yin PRO, kuma na zo na yi chairman, gashi har na ga na yi first tenure, na gama second tenure. To kaga ba abin da za mu ce, duk da mun shigo shugabancin lokacin an samu a cikin yanayi yana kallon PDP ma menene, amma a hannunmu da yardan Allah a PDP nan ta zo ta yi rai, an samu sanata, an samu yan majalisun tarayya, an samu kansiloli, an samu kansu chairman. Wannan ba ƙaramin alfahari ne za mu yi ba. Mun karɓi shugabancin nan ana kyama, wani mana jin tsoron a cikin shi dan PDP ne, bare ma har ya kawo mukami. Wannan mun gode wa Allah. Ba ma jam'iyyar PDP fata alheri da mutanen cikinta cewa muna jin ƙanshin ƙanshi na karɓar gwamnati tun daga sama har ƙasa. Kawai mu tsaya mu haɗa kai, a riƙe mu juna amana. Tabbas ni na san da yardan Allah za a samu, in ma dai mu kwashe duk jihar ba, a ce ma hana kawai. To na kuma san mutanen da sun riga sun kai matsayin da za su tsaya su tsare ma kansu mutunci.
Ta bakin zababben shugaban jam'iyyar PDP kenan na karamar hukumar Kubau, Alhaji Usman Zuntu, da ya mana ƙarin haske musamman irin gagarumin nasara da ya samu a zaɓuɓɓukan da suka gabata. Daga nan shirin sai ya waigo zuwa karamar hukumar Zaria bisa shirye-shirye na jiran lokacin da za a gudanar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi. Shirin shugabanci a dimokuraɗiyya ya ƙwanƙwasa wa Honorable Aliyu Abubakar Tanimu, ɗan takarar kujerar shugabancin Ƙaramar hukumar Zaria ƙarƙashin jam'iyyar PDP, don ya ji ta bakinsa akan wannan yunkuri nasa na neman wannan kujera.
Sunana Ali Abubakar Tanimu Gwarbai, ɗan takarar ciyama na Zaria Local Government, zaɓen da ke gabatowa yanzu da idan Allah. Da farko an mana kiran ne yan uwa da abokan arziki wanda muke gwagwarmayar siyasa, tunda an buga da mu 2019 mun yi campaign a PDP nan, a 2023 ma mun yi campaign, muna cikin campaign kafin na Honorable Isa Ashir Guda. Duka muna cikin kwata tare da mu. A wannan gaban muka ce to bari mu fito, tunda an ce mu fito a buga da mu. Da idan Allah za mu kawo canji a wannan tafiya. Cewa eh, ni matashi ne, har yanzu ban cika shekara 30 ba, shekara 29. Akwai yan uwa da abokan gwagwarmaya wanda matasa ne, wanda su ne suke jigon tafiyan nan. Sannan kuma akwai iyayenmu a wannan jam'iyya na mai albarka, irin su baba na Balarabe, akwai irin su iyayen, irin su malami. Duk waɗannan mutane suna muna fatan za su kuma mu goyon baya mu ga an kai wa nasara. Tunda mene, mu ana magana jam'iyya ne yanzu, tunda ko da matasan suka ce a fito, ai ba matasa ba ne wanda ba sa fatin, matasa ne wanda suke fatin. Kuma in dai an ba mu dama, su iyayenmu na manyan jam'iyyar nan irin su da Takale da sauransu, ga sunan da yawa a Zaria, in suka ba mu goyon baya su ba na ga za mu kai ga nasara insha Allah. Muna fata insha Allah a su jami'in zaɓe da za su yi wannan zaɓen hakan za su ba da gudunmuwa sosai suka cewa an yi free and fair election, ya zama to babu sabata a wannan zaɓe da za a yi. Muna fata, muna ba ta kyakkyawan zato, kuma insha Allah za ta yi abin da ya kamata. Na biyu kuma ina kiran ga mutanen Zaria, iyaye maza, iyaye mata, matasa da kowa da kowa, ya cewa ranar zaɓe kowa ya zo ya kada ƙuri'arsa. Wannan ƙuri'a ita ce kada yancinka.
Ta bakin ɗan takarar kujerar shugabancin ƙaramar hukumar Zaria kenan ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Honorable Aliyu Abubakar Tanimu Kwarbai, da ya mana ƙarin haske a matsayin shi na matashi ɗan ƙasa da shekara 30 da yake neman takarar wannan kujera na shugabancin ƙaramar hukumar Zaria ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
Lokaci dai kullum ƙara matsowa yake, kowace rana irga na sake sauka da za a fito fagen fafata zaɓen na ƙananan hukumomi. Al'umma a daidai wannan lokaci suna nan suna ƙara zaman zirin mazirin, suna ƙara sakar zuciya da kuma sakar ƙwaƙwalwa. Shin ina za su bi kuma ina ne za su kalla? Duk da inda aka je aka dawo, babban abin da al'umma za su kalla shine me aka samu, mai aka baro kuma mai aka tarar, me kuma ake fatan cimmawa nan gaba. Shin idan ya kasance a daidai wannan lokaci ƙananan hukumominku suna cikin halin warɓar roman demokuraɗiyya, sai ku yanke hukunci da kawukanku. Idan kuma ya kasance ƙananan hukumominku ba san ma me ake yi ba, shi ma hukunci dai yana a gare ku.
Idan ya tabbata al'umma na buƙatar jagoranci na gari, to dama dai ta rage a hannunku, kuke da wuƙa kuma kuke da nama. Idan daɗi ya samu ku ne dai, in kuma aka san hakan ma dai daga gare ku ne. Katin zaɓenku da ra'ayinku shine alƙali. Idan kun so ku yanke hukunci mai kyau, in kuma kun so ku yanke hukunci mara kyau. A ƙarshe dai mu namu dabara za mu ce ta rage ga mai shiga rijiya.
A nan shirin zai daddage ya dasa aya, abin da aka samu ala amfana. Dimbin godiya ga masu sauraro a madadin waɗanda suka jajirce suka yi hidima don ganin cewa shirin ya kankama, kuma tawagar shirya wannan shiri a tsanake: Yahaya Rayyan Jungul, Suleiman Abdulsalam, Ismail Isa Malami, Abdullahi Muhammad Tongas, Mr. Slob. Madaukin nauyin shirin Dr. Nasir Aminu Umar Tongas da ke taka rawar shiryawa, kana mu gabatar da abokin aiki na
Mustapha Ibrahim Kaliya.
Hassan da Husaini ke cewa sai mun haɗu a wani shiri na gaba.